Salamu alaikum jama'a, barka ku da warhaka. Da fatan kuwa cikin ƙoshin lafiya, ku gyara zama domin jin labarin da muke ɗauke da shi. Gwamnatin ƙasar Nijar ta soja ta ayyana wasu jami'an gwamnati da ta shuɗe, gwamnati da aka hamɓarar suwa ta mai sai Muhammad Bazoum, da cewa suna cikin ƙungiyar ta'addanci. Za mu ji ta bakin Ali Manzo, mai adawa da gwamnatin soji, mai goyon bayan gwamnatin da aka hamɓarar suwa ta mai sai Muhammad Bazoum. Za mu ji ta bakin shi, mu ji me zai ce dangance da wannan. Ali Manzo, me za ka ce dangance da wannan?
Ka gane? Amma su wa'innan wa'inda suke kulle kullen wannan, ka kare kallo ka gani mana, daga sama har ƙasa, ka gane ko? Sukurwarsu gabar da yamma, kudu da arewa, billahi lazi la ilaha illa huwa, cike suke da tantiran munafikai. In ka ga tsofaffin su, za ga birkitattu ne aka saka, maciya amanar ƙasa, azzalumai wa'inda ba su da imani kuma ba sa hanga gaban su ko bayan su. Turum abin da ya zo a yau, ko mai kyau ko mara kyau, ko ya kafa tarihi ko kai ya kafa tarihi, su dai kawai za su aikata kai tsaye kawai. Abin da nake so ka gane, ko in ce ku gane, ni abin da nake hangawa, in zai yadda a kulla da ni, to ya kasance an kulla sai a yau matanadi, sai a yau mata kunu, an kare, ba a iya komai, to zan yi da in shiga wannan al'amarin. Ka gane? Ma'ana in na auna na ga ranar gobe kiyama Allah ba zai kama ni ba, ba zan shiga zambin wani ba, ba zan shiga halakin wani ba, ka gane ko? To wannan abin zan shiga. Amma billahi lazi la ilaha illa huwa, ko mun tudun ƙarya dan ubanta, ko shekara 1000 ce, Ali Manzo zai tare ta sai na ƙarshen ta kuma. Mai yasa kai ma ka jarraba haka, ku ma ku jarraba haka. Duk inda ka lalima ka ga gaskiya, ba a banza ake neman ta ba. Za ka roƙi mahaliccinka tsayuwar dare, kowane time ya kasance ka gyara sallayarka, ka gyara carbinka, ka yi tawassali da manya-manyan bayin Allah. Ba he malamai suke son su ba. Mu muna da bambanci da ku da su gabaki ɗaya. Yanzu misali nan sai ku zo kuke magana cewa wai ku masoyan ƙasar Iran ne, sai na ce to yanzu gashi zan faɗi wata magana kamar yadda zan maimaita ta cikin vocal ɗin nan. In kun isa a gwamnatance, kamar abin da zan faɗa yanzu, na faɗa Allah tsinewa ƙasar Faransa da azzaluman shugabanninta, Allah tsinewa ƙasar Amerika da azzaluman shugabanninta, duk wani ɗan iska na tarayyar Turai in dai maƙiyin addinin Musulunci ne, Allah ɗebe mashi albarka don ubansa, Allah ya ruguzar da su gabaki ɗaya in dai maƙiyin addinin Musulunci ne, maƙiyin iyalan gidan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, maƙiyin manzon Allah ne, maƙiyin Allah ne, maƙiyin musulmi ne, Allah tsine mashi albarka. In kun isa a gwamnatance wani ya fito ya irin wannan magana, kenan mu ne muke son Iran ƙauna ta musulunci, kuma ita ce ake buƙata, ba ƙauna ta interest ba ta ka zo ka kare ni. Wani aikin banza ne, ka gane? Ku huto a gwamnatance, ko da ku a cikin group ɗin nan, abin da na faɗa ɗin nan, ku fito gaba ɗaya ku yi ku watsa duniya vocal ɗin ku a saurara. Mu muna mu'amala ne da mutum idan ba maciyin amana ba ne, ba jahilai muke ba. ‘Yan bazumiyya dukkaninmu ƙanana, mu ne ‘yan ƙanana, ni ne ɗan ƙaramin cikin su gani. Amma billahi lazi duk malaman cikin ku, duk malaman cikin ku ‘yan son rai da son zuciya, na rantse da Allah turmusa hancinsa a ƙasa ba wuya ba ne. Domin shi malami in ya zo, ni da in ka zo gare na riga na gama da kai tun shekara 20 da wani abu baya, na gama da irin munafukan malaman nan, malalama ne ramai masu neman kwandalaye. Ni kuma na gama muku karatu, na ƙure muku gudu kat, na kai ku banga na jingine. Mai yasa nake da hujjata? A nan na ji jagoran tafiyar ku, ba na ɓoyewa, mai martaba Sarkin Jinju, mai ya fito ya faɗa, ya ce ba sa son irin wa'innan malamai wa'inda in me za a yi za a ce a ba da kuɗi, amma suna neman malamai bayan Allah wa'inda suke can ƙauye, wanda Musa Almanzo washa tsangaya kenan, yan ba su mi ara mu wa'inda aka rena da mu da manyan malamanmu, yan tsangaya bayan Allah, aka ce su ake roƙo su yi addu'a. Wannan bidiyo na nan aji, ko da ke ma akwai barin ɗauko kan tsamo muku shi cikin gidan nan, saboda ku yan hujja ne, muku da hujja muke kai ku bango kakkat, mu kai ku mu jingina ku. Wayannan yan ihun karnuka masu haushin banza, kun gane ko, yan kwikwiyo ba ma ta tasu.
Ko mu ɗora live suna zagin mu, ko su ji bokal kamar su riƙa zagin mu, ko wa'annan birkitattu koran 'yan tarayya wa'inda ba su ajja komai ba su tare da komai ba, sai ƙaryar mu ne 'yan tarayya, mu ne kaza. Ba su ba, ungo gaba ɗayan ku 'yan kunkurun kuwa duk ba ku muke magana ba. Wannan mun fi ƙarfin ku, mun wuce ra'ayin ku. Kun gane ko? Manya-manyan gumaguman naku. Saboda duk wanda ya tsokani bayin Allah, na rantse da Allah ya jira ya gani. Kuma ita wannan duniya, a ɗan siyasa, tacaccen ɗan siyasa, jagoran 'yan siyasa wanda komin hasada ko kai hasidin iza hasada ne na makirce makirce ƙarshen bango shedanci. Billahi la ilaha illa huwa, Hama Amadou ka san ya kai ƙarshen ɗan siyasa. Yau Allah sai ya kwantsama muku aya a cikin 'yan siyasa, ba wai 'yan lumana ba. A'a, ku 'yan siyasa ku ne Allah ya kwantsama muku aya. Yau sai ga yau babu Hama Amadou. Ƙarshen iya magana da shugabanci da ƙaunar ƙasa kankan. In ka ɗauko Tanja Mamadu, yau ba shi a duniya. In soja ne, kaga soja tataccen sojoji waɗanda za su tsaya a gaban ka, kaga sojoji. In ka faro daga kai sai ni kunce ka zo kai irin su Ba'are Mai Nasara, kaga soja. Yau suna ina? Kenan a kowane lokaci akwai inda za mu jinginar da ku. Ni abin da nake so in gaya muku, da ni na fito daga irin gidan da kuka fito, na rantsi da billahi lazi la ilaha illa huwa, ko a ce ku buɗe baki ku yi magana ba ku isa ba. To abin da yasa muke ja lijami, muke jan lijami, muke tsayawa, na rantsi da Allah ba dan tsoron mai tsoro ba ko mai ba da tsoro, billahi lazi la ilaha illa huwa. Saboda wanga duniya dai ba uban da zai tsaya gare ta, alquran sai ka barta. In na tahi yau, ba mamaki gobe za ka biyo bayana. In mun je gaban sarkin da ba wani sarki gaban ka ko bayan ka, a lahira babu mai jar hula. In ga ma gaskiya, babu tsoho mai fararen kaya mai jar hula a lahira, babu su. Shi ma ta kansa yake. To ku tsaya in muku mai kankat, ba ma ya lahira ba, a wanga duniya da muke ciki. Kun ga wanga duniya, ku tsare da idanunku duk, ku riƙa sawa ido kuna gani, ko muna kusa ko ba ma kusa. Wa'inda suke so mu shiga wahala, ku riƙa sawa ido a kaninsu. In ga mu gaskiya, za ku gansu a birkice, kuma rayuwarsu ba za ta yi musu yadda suke so ba. Domin dalili, ba ka hassada da bayin Allah wa'inda suke neman taimakon Ubangiji. Mu wannan shine sako da za mu tura zuwa a gare ku. Amma mu yan bazumiya ba ruwanmu, hankalinmu kwance, lahiyar mu lahe, ba abin da yake damu mu illa Allah ƙara mana lafiya gaba ɗayan mu. Kuma manyan mu, kamar yadda kuka ce an jero mu, mai dalili ya yi hira, Sanun ya yi fira, ni ma ɗan takurkurin cikin su Aliman zo na fara fira. Ni a gaba so nake a riƙa haɗa ni program, a nan za ku san lalle Aliman zo ba ƙaramin mutum ko tarda ba. Su 'yan siyasa sun sani, daga na adawa zuwa kowa, ɗan siyasa ba mahaukaci ba ne. Wai mutum ba shi yake hutuwa bai ce ni malami ne ko ni almajiri ne ko na kai in bi malami na a baya. A'a, su malaman su suke sanin gangaram cikin tafiya. Kuna rena ma ku da ke ƙananan wawaye ne, amma su manyan 'yan siyasar ai mu'amala muke, suna yaba ana jin daɗi, domin akwai ranar garau, akwai ranar haɗuwa. Kai yanzu na manya-manyan tuni in banzar taku me ta makal ku, kuɗin da kuka tara za ku yaudar talaka Nijar da shi. Kuma siyasa za ta dawo, domin dalili an yi a baya ɗaya biyu an gani, an yi na kunce ya zo ya wuce ya tafi, aka zo aka yi siyasa. An yi na Ba'are Mai Nasara, an zo an wuce, an da siyasa. Wannan ma za a dawo siyasa, za a yi landin. Kuma mun yi shinhudar da ko ba ma duniya akwai yan amana da suka ɗauki amana, kuma an koya musu akashin wajen kada ku. Saboda ku mita makar ku, kun tare kuɗi, sharri da makirci kuka iya, da shi ne za ku yi aiki. Yan Nijar kansu ya waye. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kai ba wai a jiha ta Zandar ba, dama wani tacacce wanda ya tabbata mun yi garau da shi, ya tabbata cikin akwatin zaɓensa, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko matansa ne kadai a gidansa a ce za ka da ƙura, mun kada shi wallahi. Wannan ni ne wannan magana. Ya kamata mutane ku san abin da kuke yi. Allah ba mu huce lafiya. Shi saƙon da za mu tura zuwa a gare ku gashi da yawa sai daɗi ko kuma baƙin ciki ne gare ku, amma wai mu mu koyi siyasa inda aka iya siyasa. Ha? Ku zo wai a nan ku zo kuna mana wasu maganganu abin nan ba abin da kuka sani sai hassada, ba wayewa, sai hauka, sai shirme. Wai ɗan siyasa zai zo na ɗan siyasa sharri ɗan uwansa. Akwai sharri irin na siyasa ana yi, akwai barazana irin ta siyasa ana yi, amma a zahiri ka ce sai ka ɓadda ɗan siyasa ɗan uwanka, ka ce wai kuma kai uban demokaradiyya ne ko kana ƙaunar shugabannin demokaradiyya. Mu demokaradiyya ba irin wanta ku ba ta guba ta hallakar da mutane ba, ita ba ruwanmu.
Muna yin demokaradiyya saboda a gyara ƙasa. Yawwa, demokaradiyya saboda mi? A gyara ƙasa, ƙasa ta zauna lafiya, a kawo ci gaba, ba hasada ba. Duk wanda ka ganshi a cikin siyasa, irin wannan siyasa ta ku ta dabbanci, ta jahilci, ai ba ku cika cika ku wallahi. Ana yi lokacin da za a zo abu kal yayi yawa, kun gane, rikici, sai a zo a yi yanda za a yi sulhu a zauna lafiya. Amma ku kawai wannan ɗan kaza ne, wannan ɗan kaza ne, kawai ku dai a ɓatar muku da kowa, kowa shiga cikin wahala. Kuma kuna jiran gobe, a'a, in mun dawo za mu iya maganin ku. Yi maganin wa? Ku jira dai lokaci. Wannan shine magana. Lokaci bai ƙarya. Allah ka ba mu shiga lafiya. Mun gode. Salama.